Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya haɗa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan irin yanda ayaba take da tarin amfani ga lafiyar ɗan adam, tare da kuma yanda ake amfani da ayaba wajen ƙara wa namiji ƙarfin mazakuta insha Allahu.
Gidan Magani, ku danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Babu shakka ayaba ta kasance wata tsiro ce daga cikin irin tsirrai wanda Allah ya albarkace mu da su masu tarin albarka, masu kuma tarin amfani ga lafiyar ɗan adam. A taƙaice tana magunguna kala daban-daban idan mutum yana yawan cin ayaba, sabida tana ɗauke da sinadarai masu tarin yawa a cikin jikinta, wanda idan muka ce za mu tsaya bayyana yawan sinadaran da kalolinsu, to abin zai ja mana lokaci da yawa, kuma gashi muna son mu yi bidiyon ɗan gajere. To insha Allahu ita dai ayaba tana da ƙarfin tasiri wajen magance matsalar hawan jini. Ana son mutum wanda yake fama da hawan jini ya riƙa yawan cin ayaba. Bayan haka kuma cin ayaba yana kawar da wasu matsaloli masu tarin yawa da suke cikin cikin mutum. Ma'ana idan mutum zai ci ayaba guda ɗaya a rana, to babu shakka za ta kawar masa da cututtuka da yawa waɗanda suke cikin cikinsa. Cin ayaba kuma yana wato kore duk wasu abubuwa masu alaƙa da datti da suke zama a cikin uwar hanjin mutum. Yana buɗe ƙofofin hanji, sannan yana sa mutum ya kasance yana hana mutum nauyin jiki. Da yawan lokaci mutum yakan kasance mai yawan nauyin jiki, ya zama jikinka ya yi nauyi, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. To insha Allahu in dai ana cin ayaba za a rabu da wannan matsalar salin alin in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma daga cikin irin ayyukan da ayaba take yi ga lafiyar jikin ɗan adam, tana hana kitse ya taru a cikin jikin mutum ta yanda zai yi ƙatoton tumbi ya riƙa juya shi da ƙyar, wanda zai hana ka gudu da shauran irin wannan. To in Allah ya yarda in dai kana cin ayaba za ta taimaka maka wajen kawar da wannan matsalar. Bayan haka kuma ayaba tana taimakawa abinci wajen narkewa da wuri. A yayin da ka ci abinci ya narke, ya duk inda wanda zai tafi wancan ɓangaren ya tafi, wanda zai ƙara ma lafiya ya shiga cikin jini, wanda zai shiga ɓangaren ruwa ya yi ɓangaren ruwa, wanda kuma zai kasance wato zai tafi cikin bahaya sai ya tafi. Don haka ayaba tana da ƙarfin tasiri wajen wannan. Sannan a ƙarshe, yanda ake amfani da ayaba wajen ƙara ƙarfin namiji, ana son mutum ya riƙa cin ayaba ko da guda uku ce a wuni ɗaya. Ba sai ka haɗa ta da komai ba, ka samu ƙwala-ƙwala mai kyau sai ka riƙa ɓare ta kana cin, ko da misali ka ci ɗaya da safe, biyu da yamma, ko ka ci biyu da yamma, ɗaya da safe, ko kuma wato ka ci biyu da safe, ɗaya da yamma. To in Allah ya so ya yarda in dai ka dage da yin haka, tana ƙara wa namiji kuzari sosai sosai, kuma tana hana namiji saurin gajiya a wajen kusantar iyalinsa. Insha Allahu wannan kaɗan kenan daga cikin amfaninnikan da ayaba take da shi A cikin jikin ɗan adam. Zan taƙaita, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.